أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، فإن شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة إلى النار. أعاذنا الله وإياكم من النيران. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Asabar 25 ga watan Rabiul Awwal, watan uku na shekarar Musulunci, shekara 1446, wanda ya daidai da 28 ga watan tara, Septemba kenan, miladiya shekara ta 2024. Ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka na Nailul Autar min Asrari Muntakal Akhbar na shekhin malamin nan Muhammad bin Ali Ash-Shawkani As-San'ani, wanda sharhi ne na littafin Al-Majd ibn Taymiyyah, Abul Barakat Abdussalam, kakan a Sheikh al-Islam Ahmad bin Abdul Halim Al-Harrani, wanda muke kawo muku a wannan masallaci mai albarka, masallaci na Umar ibn al-Khattab a nan unguwar Bega, unguwar Utako a nan garin Abuja. ‘Yan uwa, kamar da kuka sani, muna cikin babubuka masu magana game da tsarki, abubuwan da ake amfani da su wajen tsarkakewa. Mun ji babban al'amari shine ruwa, sai kuma abin da suke zama makwafin ruwa, kamar ƙasa, kamar busarwa, kamar gogewa, har dai muka kawo ga magana ta wannan babi na 13 wanda ke maganar ashe ana tsarkake fata da me? Da jemeta. Ko shi yana cikin jima, ashe tana cikin abubuwan da ake samun tsarki ga abin da baya da tsarki. Kun ji hadisan da suka zo ƙarƙashin wannan babi, kamar irin hadisin Abdullahi ibn Abbas wanda muka ji wata ‘yar burgumar akuya ko tumkiya da aka ba sai da tuna Maimuna radiyallahu anha ta mutu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ga mutane suna jan ta giriri, sai ce me yasa ba za ku yi amfani da fatar ta ba? Suka ce ai ta mutu ya Rasulullah. Sai ce to ai ku je mai ta. Ga wata ruwaya, ai ruwa da bagaruwa za su tsarkake ta. Sai muka fahimci cewa ashe in fatar akuyar ba ta da tsarki saboda zaman akuyar najasa, saboda ta mutu mushe, ashe jima zai tsarkake wannan fata kamar da ya zo a wasu lafuzza na hadisi. To jama'a, mun ji wannan magana.
To yanzu yau da iko Allah za mu ji ra'ayuka da mazhabobi na malamai na fiƙihu game da tsarkake fata da jima. Game da tsarkake fata da jima. A wannan akwai mazhaba ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Har mazhaba bakwai. Game da shin jima tana tsarkake fata ko ba ta tsarkakewa? Sannan in tana tsarkakewa, wace fata ce take tsarkakewa? In ba ta tsarkakewa kuma meye dalili? To insha Allahu a nan karatunmu na yau ba mu sani ba ko lokaci ya bari mu karanta waɗannan mazhabobin guda bakwai, amma dai za mu shiga da ikon Allah. Don haka nan Mala ya ce, a'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim, min hamdihi wa nafsihi wa nafthihi, bismillahir rahmanir rahim. Mala ya ce, wa qad ikhtalafa arbabul ilmi fi dhalika ala aqwalin sab'a ذكرها النووي في شرح مسلم، وسنذكرها ها هنا غير مقتصرين على المقدار الذي ذكره، بل نضم إليه حجج الأقوال مع نسبة بعض المذاهب إلى جماعات من العلماء لم يذكرهم، فنقول. Mala ya ce a nan shi Imamu Shaukani ya ce ma'abuta ilimi, zaratan malamai, shine arbabul ilm, zaratan malamai game da wannan magana suna da maganganu har maganganu guda bakwai. Imamun Nawawi ya kawo su, Abu Yahya bin Sharfuddin Nawawi, a cikin sharhin shi da yawa Sahihu Muslim. Sharhin Imamu Nawawi wanda yawa Sahihu Muslim ya kawo dukkan waɗannan maganganun. Kun gane? Wannan kuma a mujalladi na 4 shahi na 54 ya yi wannan magana. Ya ce to Imamu Shaukani ce za mu kawo su a nan, amma ba kamar da Imamu Nawawi ya kawo su. Can Imamu Nawawi kawai ya kawo su, ya yi murural kiram a kansu, bai kawo hujjoji ba da ra'ayuka na wa'ancan. Ya ce to a nan za mu kawo waɗannan ra'ayuka tare da masu waɗannan ra'ayuka cikin malamai da kuma dalilansu. Kun gane ko jama'a ko? Wato zai ƙara akan magana Imamu Nawawi. Imamu Nawawi me ya kawo a cikin sharhin Muslim? Ya kawo kawai waɗannan ƙaululuka ba tare da ƙila ya jingina su zuwa ga waɗanda suka faɗi wannan maganganun ba. Ko da ya jingina wasu, to amma bai kawo meye hujjojinsu ba. To shine Imamu Shaukani zai jingina waɗannan maganganu zuwa ga malaman da suke da wannan kuma dalilansu, ko wani malami duk dalilin me hujjar wannan dalilin. Dama wannan yana cikin dalilan da ya sa idan za ka yi rubutu, to kada kawai wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, ba tare da kai ka ƙara wani abu ba. Don idan ka kwaso nan, ka kwaso nan, kai baka ƙara wani abu ba, rubutunka bai da wani amfani. Dan shi ne Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yake faɗa a ɗaya daga cikin littattafan shi cewa dalilan da ke sa mutum ya yi kawo wajen dalilai 14. Akwai magana kana iya lakasantar da ita, akwai idan akwai sharhi. To nan kun ga Imamu Shaukani maganganun da zai ɗauko na Imamu Nawawi nan zai ƙara abu biyu, zai faɗi wannan da kuma dalilinsu. Kun gane? To nan shi sai ya ce fa naqulu, abinda za mu faɗa shine al-mazhab al-awwal, mazhaba ta farko, annahu yutahhiru, annahu yatahuru bid-dibagi jami'a juludil maita illa al-kalbi wal khinzir wal mutawallid min ahadihima, wa yatahuru bid-dibagi zahir al-jild wa batinu, wa yajuzu isti'maluhu fil ashya'i wal ma'i'a.
Annahu la jilda lahu. Qala an-Nawawi wa ruwiya hadha al-madhhab an Ali ibn Abi Talib wa Ibn Mas'ud. Shin fata, jima tana tsarkake fata? Mun dai ji wancan hadisi na Abdullahi ibn Abbas. To ya ce to ra'ayi na farko shine cewa jima tana tsarkake gaba ɗai fatu, kuma fatun nan da ta mutu ba ta samu yanka ba, da wadda ma ta samu yanka, dukkan su sannan Bilisnaini ko? Illa an yakuna maitatan. Wala shine nan fa innahu rijsun, alade najasa ne. Saboda haka Imamu Shafi'i ya tafi akan cewa dukkan fatu na duniya jima tana tsarkake su banda alade. Alade da nassi, shi kuma kare ƙiyasi akan me? Akan alade. Aka ce Imamu Shafi'i, don me ka ƙiyasta kare akan alade? Ya ce ai kare ma wani lokaci zai fi alade najasa, saboda a nassi ya zo cewa idan kare ya yi lallage kamar da muka karanta, ku wanke abin nan kwanon nan da ya yi lallage a kan shi sau bakwai, na takwas ga wata riwaya na bakwai ku sa mashi ƙasa. To a wannan ma ai kare ma min babu aula ya fi alade zama najasa. To almuhim yanzu dai mun ji dalilin wa'annan cewa saboda hadisin Abdullahi ibn Abbas, don haka jima tana tsarkake kowace fata banda alade da kare. Kuma wannan idan aka jeme ta za a yi amfani da ita da dukkan wani aiki, a yi amfani da ita salka, a yi amfani da ita jakka, a yi amfani da ita da kayan sawa, da duk abin da za a amfani da shi. To akan wannan ra'ayi Imamu Nawawi ya ce wannan shine ra'ayin Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Haka an rawaito wannan ra'ayi shine ra'ayin Abdullahi ibn Mas'ud. Mun ji biyu daga cikin sahabbai suke da wannan ra'ayin ko? Ta wannan kenan. To sai mu je ra'ayi na biyu. Al-mazhab ath-thani shine annahu la yatahuru shay'un min al-julud bid-dibagi. Qala an-Nawawi wa ruwiya hadha al-qawl an Umar ibn al-Khattab wa ibnuhu Abdullah وعائشة، وهو أشهر الروايتين عن أحمد وإحدى الروايتين عن مالك، ونسبه في البحر إلى أكثر الأترة. واستدلوا بحديث عبد الله بن عكيم الآتي بلفظ لا تنتفئوا من الميتة بإهاب ولا عصب، وكان ذلك قبل موته صلى الله عليه وسلم بشهر، فكان ناسخا لسائر الأحاديث. وأجيب بأنه قد أئل باضطراب والإرسال كما سيأتي، فلا ينتهد لنسخ الأحاديث الصحيحة. وأيضا التاريخ بشهر أو شهرين كما سيأتي معل لأنه من رواية خالد الخذاء، وقد خالفه شعبة وهو أحفظ منه، وشيخهما واحد. ومع إعلال التاريخ يكون معارضا للأحاديث الصحيحة، وهي أرجح منه بكل حال، فإنه قد روي في ذلك، أعني تطهير الدباغ للأديم، 15 حديثا، عن ابن عباس حديثان، وعن أم سلمة ثلاثة، وعن أنس حديثان، وعن سلمة بن المحبق وعائشة والمغيرة وأبي أمامة وابن مسعود وشيبان وثابت وجابر وأثران عن سودة وابن مسعود. Wannan shine ra'ayi na biyu. Shi kuma wannan ra'ayin na biyu me ya ce? Shi gaba ɗaya totally ya je opposite na wancan ra'ayi. Su wancan ra'ayi duk fatun duniya fa abin nan jima tana tsarkake su, banda fata alade da kare. To shi wanda ya ce shi kuma ra'ayin na biyu, a'a, jima ba ta tsarkake fatu aslan. Me hujjar su? Imamun Nawawi ya ce wannan ra'ayin an ruwaito shi daga Sayyidina Umar bin Al-Khattab. Kun je Sayyidina Umar ko? Haka nan Abdullahi dan shi Abdullahi Ibn Umar da Sayyidatina Aisha. Kuma shine riwaya da ta fi shahara wajen Imam Ahmad. Imam Ahmad yana da riwaya biyu. To riwaya Imam Ahmad ita ta fi shahara ta wannan ra'ayin. Da riwaya ta Imam Malik, duk da cewa wajen Imam Malik ba ita ce kuma mafi shahara ba, amma riwaya Imam Ahmad ta wannan ra'ayin ita ce ta fi shahara. Kuma wannan an jingina wannan ra'ayi da ra'ayi na mazhaba ta al'atra ta Ahlul Bait, kamar da shi Imam Shaukani yake kawowa mafi yawansu. Wai me hujjar su? Shine hadisin Abdullahi ibn Ukaimin, wanda yake cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku yi amfani da dabba, kun gane ko, daga dabba wadda ta mutu, fatatta ko jiyojinta wanda shi ya haɗa da namanta da komi, da dabba ta mutu gaba ɗaya kada ku yi amfani da ita. Kun ga wannan, idan kuka duba wannan hadisi gaba ɗaya totally ya je opposite na Abdullahi Mas'ud ko? Ta wannan yana zama hujja. To bar mu gani, bar mu jinjina hadisin. Kuma Abdullahi bin Ukaym din ne yake cewa wannan magana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗe ta ka wata ɗaya kafin Annabi ya ƙaura, kafin Allah shi mashi cikawa. Me yake son ya ce? Shine akhiru ma ahada bihin Nabi sallallahu alaihi wasallam, shine farkon abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Don haka duk wasu hadisai da suka zo kafin na halatta ana jima, wannan hadisin ya goge su. Shi yake son ya faɗa. Imamu Shaukani yake cewa abin da za a ansa na wannan magana, ba mu yadda da wannan ba. Na farko dai wannan hadisi yana da illa. Illa farko, muttarib ne. Idan aka ce hadisi muttarib, shine wanda an ruwaito shi daga ruwayoyi daban-daban kuma da ma'anoni daban-daban, wanda ma'anonin nan kowace ba ta taimakon juna. Yanzu cikin ittirabin da an ka ruwaito shi, an ruwaito wannan hadisi da ruwaya cewa Abdullahi ibn Ukaim bin Ukaim ɗin nan shi da kanshi ya ce ya ji wannan daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
To kuma na biyu aka ce ya ji wannan wajen wasu dattiɓai na Juhaina a ƙabilarsu, annabi ya aiko musu. Kun ji wannan? To kun ga ittirabi, ga wata riwaya an ce shi da kanshi ya ce, ga wata riwaya aka ce annabi, wasu dattiɓai annabi ya gaya ma. To in muka ɗauka wannan dattiɓan su waye? Ba a faɗe su ba, balle a san su waye, ya halatta, yana inganta a ɗauki hadisin su ko ba za a ɗauka ba. Na biyu, Abdullahi ibn Ukaim ɗin nan bai tabbata ba, abin da ya tabbata ga haƙiƙani bai ga annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ba sahabi ba ne. Sannan har wa yau ittirabi na wannan hadisin, ga wata ruwaya a ruwaito shi lokacin da an ka ce annabi ya faɗi wannan magana wata ɗaya kafin rasuwar shi, ga wata ruwaya a ce wata 2. Kun ji wannan duk ittirabin ko? Kuna riƙe wannan maganganun? Na huɗu, wannan Alhazza ɗin nan, kun gane ko? Khalid al-Hazza wani ɗaya daga cikin tabi'ai ne, mai ruwaya, malamin hadisi ne, ana ce mai Khalid al-Hazza, wai ɗan takalmawa. Yake bayanin cewa shi bai da alaƙa da masu takalmi, bai ɗinka takalmi ba, bai sai da takalmi ba, sai dai ya auro mata wadda wannan kabila ce masu sai da takalmi, sai an ka laƙa mashi a Khalid al-Hazza. To shi Khalid al-Hazza ɗin nan ya saba ma Shu'uba, Shu'uba bin al-Hajjaj. Shi kuma Shu'uba bin al-Hajjaj ya fi shi kaifin harda, kuma duk malamin su ɗaya. Kun gane ko? Malamin su ɗaya shine Al-Hakam bin Utaiba. Sun ruwaito hadisi daga Al-Hakam bin Utaiba, da shi da Shu'ba bin al-Hajjaj, shi Khalid al-Hazza ya saba mashi. Shi kuma mun san idan mutum ya saba ma wanda awsaqu minhu wa ahfazu minhu, za a aje riwayar shi ta zama shazza, a ɗauki wacce ita ce za a aiki da ita. To don haka a taƙaice yana son ya nuna mana wannan hadisi da ake son a ce ya shafe wa'ancan hadisai. Tafiyar farko, wannan hadisin yana da illoli da dama, wanda illolin nan a ƙarshe za su tabbatar da rauni na wannan hadisi. Kai ƙari ma bayan wancan akwai wani matsala wadda mun faɗi ta dimnan, shine an wannan mursali ne, hadisi ne mursal, shine tabi'i ya ce daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wal bai ga annabi, bai faɗi sahabin da ya ji daga gare shi ba. Shi kuma al-mursal min anwa'id da'ifi. Wai bi suke son su faɗa? Wannan hadisi la yasluhu minhu al-hujja, ba a kawo hujja da shi. Kun ji wannan matsalolin guda biyar ko? To don haka ina aka kawo hujja da hadisi sai ya inganta. To ga matsalolin wannan hadisin. Kuma ƙare da ƙarau, wannan hadisi ya saba ma hadisi 15 waɗanda suka nuna cewa idan aka je mai fata ta tsarkaka. Wannan hadisi cikin Abdullahi ibn Abbas ya rawaito hadisi biyu, sai da Ummu Salama ta rawaito hadisi uku, Anas bin Malik ya rawaito hadisi biyu, Salama bin al-Muhbiq ya rawaito hadisi ɗaya, Sayyidatina hadisi ɗaya, Aisha hadisi ɗaya, Al-Mughira bin Shu'ba hadisi ɗaya, Abu Umama hadisi ɗaya, Ibn Mas'ud hadisi ɗaya, Shayban hadisi ɗaya, Thabit hadisi ɗaya, Jabir bin Abdullah hadisi ɗaya. Sannan kuma akwai wani asar wanda ba asar ne daga sahaba, daga Sauda matan Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abdullahi bin Mas'ud. Ya za a yi a ce hadisi ɗaya wanda yana da ittirabi da ifi ne duka ya kauce waɗannan hadisai? Kun gane abin da malam yake son ya faɗa? Wannan hadisi na Abdullahi ibn Ukaim bai ƙarfafuwa hashi zama hujja da zai kauce wancan hadisi. Don haka ya kawo wannan don ka sani akwai wannan ra'ayi min babil amana, amma na cewa fata jima ba ta tsarkake ta, saboda ana ganin wannan hadisin ya shafe saura. To amma kun ji yadda suka wa wannan hadisin. Kun ji wannan maganar ta fiƙi ko? Gefen wannan sana'a hadisiya.
Gefen yadda malaman hadisi, to yanzu zai kuma shiga magana usul, dama shine ilimi. Yace kai ala annahu la hajata ila tarjih bi hadha لأن حديث ابن أكيم عام وأحاديث التطهير خاصة، فيبنى العام على الخاص. أما على مذهب من يبنى العام على الخاص مطلقا كما هو قول المحققين من أئمة الأصول فظاهر. وأما على مذهب من يجعل العام المتأخر ناسخا فمع كونه مذهبا مرجوحا لا نسلم تأخر العام ها هنا، لما ثبت في أصول الأحكام والتجريد من كتب أهل البيت أن عليا رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تنتفع من الميتة بإهاب ولا عصب. فلما كان من الغد خرجت فإذا نحن بسخلة مطروحة على الطريق، فقال: ما كان على أهل هذه لو انتفعوا بأهابها؟ فقلت: يا رسول الله، أين قولك بالأمس؟ فقال: ينتفع منها بشيء. Kun ji magana, ya gama magana hadisi ko gehen ilimi na hadisi ko? To ya ce mu koma gehen usul fiqh. Yace kai, ko da wannan hadisi na Abdullahi ibn Ukaim ya inganta, bai shafe sauran waɗannan hadisan guda 15, saboda hadisin Abdullahi ibn Ukaim general ne, sauran hadisai mina ne, khas ne. Kuma yadda ƙa'ida take ta ilimi, idan aka samu general statement, aka samu wani specific, to wannan specific zai keɓance wancan general. Kun gane? Zai keɓance ne wancan. In an ka buga ƙa'ida, ai ana exception ko? To don haka kada ku yi amfani da fatar matattar dabba ko namanta ko jijiyarta ko fatarta. Sai wannan hadisai suka ce ban da fatar da aka jeme. Don haka fatar da aka jeme shi ne exceptional. Shikenan. Gurin ma ko da an tafi hadisin Abdullahi bin Ukaim ya tafi wannan akan usul, ya ce akan mazhaba ta malaman usul na cewa haka ake yi. To akwai wata mazhaba ta malaman usul wadda ba ita ce mai ƙarfi ba, shine cewa idan ko da ga specific amma aka samu wani general statement wanda shi ya zo ƙarshe ƙarshe kana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta shafi wancan. Kun gane? To don haka yana son ya faɗi cewa akan mazhabar su, in muka ɗauki wani baiti na cewa wata rana an Sayyidina Ali yake cewa mun fito tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce kada ku yi amfani da fatar matattar dabba ko naman ta ko jijiyarta, shine asab. Yace sai kuma gobe muna fitowa sai muka samu ɗan tayi, an haifi ɗan wata tunkiya ya mutu, an jefar da shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai da sun cire fatat. Sai Sayyidina Ali ya ce ma ya Rasulullah, ya magana da ka gaya mana jiya? Sai ya ce a'a, za a yi amfani da fatar ta. Sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan magana ta hadisin Sayyidina Ali, ashe still dai ya nuna maganar hadis cewa hadisin Abdullahi ibn Ukaim shine ƙarshen magana Annabi, balle a ce shi abrogation ɗin wannan magana ba haka ba ne. Dan ga magana Sayyidina Ali ya ce ya Rasulullah, ka faɗa mana wannan je, sai ce yanzu za a yi amfani da ita. Kun gane ko jama'a ko? To don haka abin da malam yake son ya faɗa, wannan ƙauli na biyu ya tashi aiki na cewa jima ba ta tsarkake fata. Malam ya ci gaba ya ce walau sallamna ta'akhkhur hadisi Ibn Ukaim lakana ma aslabna anin nazari anin nazari. Ana muna son mu gano ita ihab haƙiƙaninta me ake ce mai ihab. Yace nan in ba ku manta ba, a can baya a hadisin An-Nadr bin Shumail, haka nan abin da as-siha Da littafin kamus na language, duka abin da suka ce shine in an ka ce ihab, ita ce fata ta dabba kafin a jeme ta. To don haka a nan babu ma wani ta'arud. Fata ta dabba kafin a jeme ta ita annabi ke nufi, in an jeme ta a bace. Wato kun gane da malam ya tafi da wannan. Na farko, sina'a hadisiya ya da'afa wannan magana, sina'a usuliya ya da'afa wannan magana, ya kuma komo ga language. Dama kuma haka ya bi in series, in sequence. Ilimin hadisi shi ya fara da shi dan shi ne a ala, sannan aka zo ga usul, sannan aka zo ga ilimin lugha. Duka waɗannan ilmumukan guda uku ba su taimakon wannan magana ta biyu ta cewa wai fata ko an je mai ta bata da tsarki. Kun ji ra'ayi na biyu ɗin nan ko yadda aka yi kace-kace da shi ko? Malam yanzu magana Imamu Shaukani ce, ya ce fal haqqu anna dibaga mutahhirun ولم يعارض أحاديثه معارض من غير فرق بين ما يؤكل لحمه وما لا يؤكل لحمه، وهو مذهب الجمهور. Yace magana gaskiya, wannan magana na yi zaton Imamu Shaukani zai bar ta sai ƙarshe, amma yana gaugawar shi gaya mana wannan magana, ce magana gaskiya, jima tana tsarkake fata, kuma babu wani hadisi ingantacce wanda zai gitta ma waɗannan hadisan 15 na cewa jima tana tsarkake fata. Kuma waɗannan ba a samu wani hadisi wanda ya rarraba ba ce da dabbar da ake cin namanta da wadda ba a cin namanta. A cikin hadisi ba a rarraba ba. Kuma wannan shine mazhabul jumhur. Kun gane? Zai kawo muna wa'anne ne jumhur, su ne majority na malamai. Yace qala al-Hazimi wa mimman qala bi zalika, ya'ani jawazul lintifa'i bi juludil maita, Ibn Mas'ud. Waɗanda suka tafi akan wannan ra'ayi na cewa idan aka je mai fata ta tsarkaka, fatar dabbar da ake ci ce ko wadda ba a ci, ya ce shine ra'ayin majority na malamai. Yace cikin wannan akwai Abdullahi Mas'ud, akwai Sa'id cikin sahabbai, akwai Sa'id ibn Musayyib cikin tabi'ai, akwai Ata ibn Abi Rabah ko shi cikin abin nan tabi'ai, akwai Al-Husayn ibn Abi Hasan, akwai Imam Sha'abi, akwai Salim ibn Abdullah, akwai Ibrahim an-Nakhai, akwai Qatada, akwai Imam Dahhak, akwai Sa'id ibn Jubair, akwai Yahya ibn Sa'id al-Ansari, akwai Malik, akwai Imam Laisi, akwai Imam Al-Auza'i da Imam Thauri da Abu Hanifa da duk ɗaliban Abu Hanifa da Abdullahi ibn Mubarak malamin Imam al-Bukhari, wa Shafi'i da Imam Shafi'i da wa ashabuhu da duk ɗaliban Imam Shafi'i, wa Ishaq al-Hanzali. Ga ya ce ko mazhabin zahiriya da suke da zafin kai, wannan ita ce shine ra'ayinsu. Don haka kun ga wannan ra'ayin tun malam shiga magaya muna sauran ra'ayuka guda huɗu ya riga ya kankare, duk da cewa ba shine ra'ayi, ba shine uslubin din malamin bari yake, sai ƙarshe ya gama zano maka ra'ayuka daban-daban sannan ya fitan maka ra'ayin shi. To amma dai tun a nan ya gaya maka cewa maganar gaskiya, jima tana tsarkake fata, kowace fata ce, dabbar da ake ci da wadda ba a ci. Kuma wannan shine ra'ayin majority na malamai. Ya faɗa mana waɗannan tun daga sahabbai har tabi'ina har tabi'it tabi'ina. Mun ji ra'ayi na biyu ko? Ra'ayi na farko, jima tana tsarkake kowace fata banda alade, banda fata alade da kare. Ra'ayi na biyu, jima ba ta tsarkake kowace fata saboda hadisin Abdullahi bin Ukaym. Mun je da an kawo hadisin, mun je yana da illa, yana da ittirabi ko mursal ne ko? To sai mu je ra'ayi na uku. Al-madhhab thalis annahu yutahhiru bid-dibagi jaldu ma'kulil lahmi wa la yutahhiru ghayruhu ولا يطهر غيره. قال النووي: وهو المذهب الأوزاعي وابن المبارك وأبي ثور وإسحاق بن راهويه، واحتجوا بما في الأحاديث من جعل الدباغ في الأهب كالزكاة. وقد تقدم بعد ذلك ويأتي بعض. قالوا: والزكاة المشبه بها لا يحل بها غير المأكول، فكذلك المشبه لا يطهر جلد غير المأكول. وهذا إن سلم لا ينفي ما استفيد من الأحاديث العامة للمأكول وغيره. وقد تقرر في الأصول أن العام لا يقصر على سببه، فلا يصح تمسك بكون السبب شاة ميمونة. Ra'ayi na uku. Muna biye? Shine cewa jima tana tsarkake fatar dabbar da ake ci. Amma duk dabbar da ba a ci, idan ta mutu, jima ba ta tsarkake ta. Dalilin su shine, sai mu koma farko. Mita ce ta mutu? Akuya. Akuya abin da ake ci ne. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tunda bata samu yanka ba, jimar da aka yi mata ya zama matsayin yanka gare ta. In kun ka ce dabbar da ba a cin namanta, jima ta zama matsayin yanka gare ta, ai yanka dama bai mata amfani. Don ka yanke kare ko ka yanke zaki, yankan nan aikin banza ne. Don haka dama inda alternative yake amfani in ya zama akwai asali. Ya asali ma bai amfani ba, sannan za a tafi wajen alternative. Me asali? Shine yanka. To ko dabba bata mutu ba wadda ba a ci, dan ka yanke ta aikin banza. To don me zaka ce abin da an ka ce shine alternative, substituting nata kuma ya zo ya aiki? Kun gane logic ɗin? Magana ce ta logic. Kuma akan wannan ra'ayi fa akwai malamai. Akwai Abdullahi bin Mubarak, ko shi yana da wannan ra'ayi kamar da muka gani can ko abin. Akwai Abu Saur, akwai Ishaq ibn Rahawayhi, babban malamin nan na hadisi. Wasu na cewa Ibn Rahuya, amma asahu shine Rahawayhi. Kun gane ko jama'a ko? To sai malam ya kawo mana wata ƙa'ida ta usulul fiqh, principle na usulul fiqh. Yace nan kuna iya kawo mana ƙa'idan nan? Ku riƙa riƙe ƙa'idodin nan. Yace ai ga asali dan abu ya faru ba a taƙaita abin nan ga wannan specific ga abin da ya faru a ce shi kenan ya gama aiki. A wa illa kenan duk abubuwan da suka faru sababin nuzul kenan za su tsaya ga wannan abin kawai. A yanzu shi wanda ya zargi matar shi da zina, aka ce su yi rantsuwa kaza, rantsuwa biyar, ita ta yi shi ya yi, shi kenan wannan abin ya tsaya ga A'a, muna da ka'ida, kuna yi tuna ta? Al'ibra bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Once hukunci ya sauka, bai tsayawa ga specific wannan occurrence, wannan scenario, wannan hukuncin zai yaɗu har ila yawmil qiyamati, za a yi amfani da shi. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi amfani da fatatta. Kuma nan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce wannan fata ba, da Annabi ya specific ga wannan fata kawai, don wani lokaci Annabi yana faɗa. In ba ku manta ba, ga layya wani sahabi ya je ya yanke, ya yanka kafin a yi sallah, a yi idi ko? Ya ce, ya Rasulallah, ban da abin yanka. Aka ce mai wancan hawa ta yi ba, nama ne ka ci. To ya ce yana da wata ƴan burgomar tunkiya, sai dai bata isa yanka ba. Annabi ya ce je ka yanka, amma fa kai dai aka wa wannan. Kun ga a nan Annabi ya faɗa shi dai ko? To ga wannan fata ta Maimuna, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce kawai ga fatan Maimuna ba, don haka ya nuna hukuncin nan zai zama general har ila yawmil qiyamati. Don haka duk abin da Allah bai keɓance ba, ba wanda ya isa ya keɓance shi. Da hukunci ya zo, hukuncin nan ya zama general. Don haka don me za ku keɓance shi? Malam kamar yana son ya gaya mana cewa har yanzu ku da kun ce kun yadda lalle jima za ta tsarkake fata, amma banda fatar abin da ba a ci, to kamar kuma ba ku yi amfani da usul ba. Har yanzu in ba ku manta ba, har yanzu dai muna akan waccan ƙa'ida, muna akan ra'ayi na farko, duk da cewa ya istisna'i ko? Kun ji ra'ayi na uku ko? Mu sake karanta su, mu sake faɗin su. Ra'ayi na farko, Jima tana tsarkake kowace fata ta dabbar da ake ci da wadda ba a ci, kuma za a yi amfani da fatan nan da salka ne abinda za a sa ruwa ko abinci, abinda kawai aka cire shi ne fata alade da kare. Ra'ayi na biyu shine opposite ɗin wannan, shine jima ba ta tsarkake kowace fata. Ra'ayi na uku, jima tana tsarkake kowace fata amma ban da fatar dabbar da ba a ci. Ita ma mun ji cewa ba su yi amfani da al'ibra bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Kun shirya mu je ra'ayi na huɗu? Al-mazhabur rabi. To, ana gwada min lokaci yayi, mun kora karatu. Al-mazhabur rabi, mazhaba ta huɗu. يطهر جلود جميع الميتات إلا الخنزير. قال النووي: وهو مذهب أبي حنيفة، واحتج بما تقدم في المذهب الأول. Ra'ayi na huɗu shine jima tana tsarkake kowace fata, duk fatar duniya, da abin da ake ci kamar da abin da ba a ci. Kun ga kamar ra'ayi na farko ko? Abin da kawai suka togace shine sai alade. A nan bambancin ra'ayi na farko da wannan na huɗu, ba su ƙiyasta kare ba. Kun gane? Suka ce dalilin da yasa ba za a ƙiyasta kare ba, gababi na haramtawa ba a ƙiyasi, za a tsayawa inda nassi ya tsaya. Kun gane? Halattawa da haramtawa na Allah ne. Yanzu ka yi ƙiyasin da wannan bai kamata ba, don haka khinzir mun yadda khinzir illa lahama khinzirin fa innahu rijsun. To don haka bambancin ra'ayin farko shine ba su sa kare ba. Ko su masu ra'ayin farko kiyasin kare suka yi, suka ce saboda mi ba za mu sa kare ba? Alade ba a ce idan ya yi lallage ba a wanke kwanon nan so bakwai, amma kare ya nuna ma najasar kare ta fita alade. Don haka ya kamata min babi aula. Saboda mi suka ce haka? Allah Maɗaukakin sarki ya ce fala taqul lahumu uffin, iyayenka ko tun kaka ce musu ba inda aka ce kaka zage su ha. To in an hana ma ka ce musu tir, ashe min babi aula ya fi zama haramun bisa ka zage iyayenka. To don haka in har an haramta alade ba a ambaci kare ba, kamar da kun ka tabbatar da bai halatta mutum ya zagi mahaifin shi, bayan cikin Alkur'ani ba a faɗi cewa kada shi zage su ba. Dalilin ku na cewa kada shi zage su shine fala taqullahu ma uffin, bai kai zagi ba. To dan bi kun ka kiyasta wannan, shi kuma kare da ya fi alade najasa ku kiyasta shi a nan ba? Kun gane ko jama'a? Kuna tare da fiqh din? Ta ila mu tsaya a nan ko? Ko kuma faƙa mana mu karanta sauran ra'ayukan? Eh? Ta al-mazhab al-khamis, na biyar. يطهر الجميع إلا أنه يطهر ظاهره دون باطنه فلا ينتفع به في المائعات. قال النووي: وهو مذهب مالك المشهور في حكايات أصحابنا عنه. انتهى، وهو تفصيل لا دليل عليه. Sai ra'ayi na biyar, wanda ita ce mazhabar Imamu Malik, duk da cewa akwai wata riwaya ta Imamu Malik ta farko ko shine nan jima tana tsarkake dukkan fatu, sai dai abinda za ta tsarkake za a yi amfani da wajen fata. Idan dabba ta mutu ba za a yi amfani da ita ba ga abin da ya shafi salka da duk wani abin da za a sa ruwa, kamar salka ta ruwa ko ta nono ko ta mai inda ake sa man shanu, kusan duk fata ne ko? Ya ce wannan ita ce mazhab Imamu Malik wadda ita ce mafi shahara. Amma tsakani da Allah ya ce wannan bambantawa ne da wariya wanda idan aka koma akan babu dalili mai ƙarfi a kai, saboda nassi bai bambanta ba, bai ce ana iya amfani da fata wajen abin da ya shafi busasshen abu ba, amma ban da ruwa-ruwa, abin da ya zama liquid. Kun gane ko jama'a ko? Kun ji na biyar? Kun ji yadda yake bi da su ko? Yanzu saura nawa? Na shidda. Ala mazhabu sadis, mazhaba ta shidda.
Yatahuru al-jami' wal kalb wal khinzir zahiran wa batinan. Qala an-Nawawi: wa huwa mazhabu Dawud wa ahli adh-dhahir, wa hukiya an Abi Yusuf, wa huwa ar-rajih kama taqaddama, لأن الأحاديث الواردة في هذا الباب لن يفرق فيها بين الكلب والخنزير وما عداهما. واحتجاج الشافعي بالآية على إخراج الخنزير وقياس الكلب عليه لا يتم إلا بعد تسليم أن الضمير يرجع إلى المضاف إليه دون المضاف، وأنه محل نزاع ولا أقل من الاحتمال إن لم يكن رجوعه إلى المضاف راجحا، والمحتمل لا يكون حجة على الخصم. وأيضا لا يمنع أن يقال بجنسية الخنزير على تسليم شمولها لجميعه لحما وشعرا وجلدا وعظما مخصصة بأحاديث الدباغ. Ga wani ra'ayi fa wanda ko shi yana cikin manyan manyan ra'ayuka, ra'ayi na shidda. Su abin da suka ce, wannan ra'ayin na shidda gaba ɗai jima once an ka jeme fata, ko wace fata ce ta dabba matatta, dabbar da ake ci ce ko wadda ba a ci, fata ta tsarkaka, kuma za a yi amfani da ita wajen amfani na busasshen abinci da abin da ya zama ruwa-ruwa, da cikinta da wajenta duk yana da tsarki. Kuma maganar ra'ayi na farko da an ka togace alade da me da kare, ya ce bai taso ba, saboda cikin nassi na hadisi Annabi bai tsarkake, bai keɓance shi ba. Muna da wata ƙa'ida wadda take cewa la yajuzu ta'khirul bayani an waqtil haja. Baya halatta Annabi ya jinkirta wani abu wanda ana buƙatar shi. Da dai akwai buƙatar a ce banda alade, banda kare, da Annabi ya faɗe shi nan take. To Annabi bai faɗe shi ba. Kun ji wannan? Don haka duk dabbar duniya in an ka tsarkake ta based on wannan magana, ta tsarkaka. Sannan suka ƙara kafa hujja, ai ku mu kuma in ma son kuke ku faɗa, ai wajen ma fahimtar nassi mu koma mu aya, lahama khinzirin an ka ce. Kuna tare? Naman alade aka ce, ba aladen kan shi ba. Don haka damiri yana komawa ga mudafun, shine khinzir, ko lahama khinzirin mudafun ilaihi. Wannan ko tsakanin malamai nan da an ka yi magana akwai saɓani wajen shin wannan da Allah ya ce naman alade, Allah bai ce khinzir ba, ya ce naman lahama khinzir. Ku duba cikin aya, fa innahu rijsun. Shin to mun samu saɓani wajen malamai, wasu sun ce lahama khinzir kawai ake nufi, wasu sun ce a'a, khinzir ɗin gaba ɗai. To shi malam yana so ya kawo hujja akan wannan hukunci, ya ce akwai wata ƙa'ida kuma. Ko kuna tare da wannan ƙa'idodin da nake baku? Ƙa'ida, principle na usul shine ad-dalilu idza tatarraqa ilayhi al-ihtimalu saqata anhu al-istidlal. Kuna tare da wannan principle? Once akwai dalilai biyu, kowane dalili yana da probability na wannan ne ko ba wannan ne ba, to dukkan waɗannan dalilan ba za a yi aiki da su ba. Ko a kotunanmu na zamani, conventional court, idan kowane dalili ka kawo naka, wannan ya kawo naka, akwai probability, to dukkan su ba za a yi amfani da su ba. Dukkan su alkali zai zubar da su, ya ce ku je ku kawo wasu dalilai, don kowane akwai probability. Shine ad-dalilu idza tatarraqa alaihi al-ihtimal saqata anhu al-istidlal. To don haka me dalili nan? Nan aya da ta ce lahama khinzirin, yana iya yiwa khinzir ɗin kanshi, yana iya yiwa kuma lahama khinzir ɗin. Don haka wa babu hujja akan wannan. Don haka kakku ku kawo mana wannan hujja ta cewa kun togace abin nan. Ku bari sai kun gama an gano me ake nufi da shi wannan. Shine hawayo akwai wata ƙa'ida, idza ta'arada ta tasaqaqata. Muna tare jama'a? Karatun nan bai nauyi ba. Idza ta'arada ta tasaqaqata, Wai wata ƙa'ida ce ta shari'a. Once aka samu hujjoji gaba ɗaya suka yi collation da juna, dukkansu za su faɗi. Babu hujja. Yanzu idan aka samu dalilai guda biyu, dukkansu ƙarfinsu ɗaya, sun kaci karo da juna, sun faɗi. Kamar yanzu mota 504 da mota 504 suka zo suka yi collision da juna, ko wata babu da abin nan. Amma da yanzu a samu 504 da 911 suka yi abin nan, ƙarfinsu ba ɗaya ba. Yanzu idan magana da hadisin wannan hadisi da wannan hadisi dukkan su sun inganta, sun an ka samu cin karo da juna, to ba za a ɗauki kowane ba. Amma idan an ka samu cin karo da hadisin Annabi da maganar sahabi, za a aje maganar sahabi a ɗauki maganar Annabi. Idan aka samu cin karo da maganar hadis da maganar sahabi da wani sahabi, su ma za a aje su duka, ba za a yi amfani da su ba. Idan aka samu cin karo da maganar sahabi da ta tabi'i, za a aje ta tabi'i a ɗauki ta sahabi. Idan dalili ya zama ƙarfinsu ɗaya, darajarsu ɗaya, suka ci karo da juna, to ta saƙaƙata sun faɗi. Sai ka je ka nemi wani, sai ku je ku nemi wani dalili daban. Muna tare? To nan maganar malaman tafsiri da suka tai suka ce nan wannan aya abin da ake nihi naman alade. Wasu suka tayi akan cewa a'a, aladen kanshi. To duka malamai ne tabi'ai, don haka hujjojinsu ba wata da ta fita wani ƙarfi, don haka babu hujja a kai. Don haka ku ce muna kun cire alade har ma ku ƙiyasta kare da shi, sai ma dalilin alade ya tabbata sannan a ɗauko magana ƙiyasi ko? To shi mai hukunci ma bai zartu ba, balle a yi wani ƙiyasan kare akan shi, don haka ta saƙaɗat. Har yanzu yana son ya gaya muna yanzu akwai duk wa'ancan dalilan da na biyu da na uku da na huɗu da na biyar duk ya zubar da su. Yanzu na shidda ɗin nan ma shi yake son wancan da ya saura na ɗaya ya kau da shi. Kun gane? To sai na bakwai. المذهب السابع أنه ينتفع بجلود الميتة وإن لم تدبغ ويجوز استعمالها في المائعات واليابسات. قال النووي: وهو مذهب الزهري، وهو وجه شاذ لبعض أصحابنا لا نعرج عليه ولا التفات إليه. Yace sai ra'ayi na bakwai, wannan shi kan shi ne fi kowane rauni. Shi wai ra'ayin Zuhuri ne wannan, ana ce mai shaz. Idan magana ta zo mutum ya zama fitar daban da juna, ya ce wai shi ne ita fata ana amfani da ita ko ba a jeme ta ba, kuma za a yi amfani da ita da abin da ya zama liquid da abin da ya zama busasshe. Imamu Nawawi ya ce wannan mazhabar Zuhuri ce, ya ce kakkama wahal da kanka wajen biɗo musu hujja, ba su da hujja. Don haka kakkama ɓata lokacinka. Duk da cewa suna kawo hujja wasu dalil zalika bi hadisi shati bi itibari riwayat allati lam yuzkur fiha dibar. Yace wai hujjar su shine wai wannan riwaya ta hadisi da Annabi ya ce me yasa ba kai amfani da ita ba, ga wannan riwayat ba ambaci jima ba. To in ba ambaci jima ba, akwai wasu riwayoyi da sun ka zo da jima, sai su fassara waccan, ko ba haka ba? Kun gane? Yace kuma yana yiwa waɗancan ruwayoyin wala allahu lam yablughu Zuhri baqiyatur riwayat wa sa'ir al ahadith. Yace yana yiwa Imamu Zuhri bai ga sauran hadisan nan guda 10, hadisi guda ya gani, sauran hadisai guda 14 wanda suka ce Annabi ya ce ku yi amfani da ruwa da bagaruwa, bai gansu ba, ruwaya guda ya gani, kila da ba zai ci haka. Wa qad raddahu fil bahri bi mukhalafati al ijma. Amma cikin Bahar Zakhar na alama zahabi ahlil atra, sun ma a nan sun zargi Imamu Zuhri da cewa ya saba ma ijma'i. Shi kuma duk wanda ya saba ma ijma'i ana zubar da maganar shi, saboda ijma'i shine third source na Islamic shari'a. Daga Alqur'ani sai hadisi sai ijma'i. To nan ijma'in malamai kusan ya tafi akan cewa jima tana tsarka abin nan, fata ta matattar dabba ba ta tsarkaka sai an jeme ta. Maganan hadisin Zuhuri na cewa hadisin da Annabi ya ce ku yi amfani da ita, Imamu Zuhri bai ga sauran hadisan ba, shine uzurin da za a yi bashi. Kuna tare da wannan? Don haka nan za mu dakata duk da cewa mun ci lokaci.
Amma muna da ra'ayuka guda bakwai. Ra'ayi na farko shine abin nan, jima tana tsarkake kowace fata, fatar dabbar da ake ci da wadda ba a ci. Kuma idan aka jeme ta, za a yi amfani da ita da wajen amfani na ruwa-ruwa, kamar salka ta ruwa da ta nono da ta man shanu da sauran aiki da busasshen abu. Abinda kawai jima ba ta tsarkakewa akan wannan ra'ayin na farko shine fata alade da ta kare. Ra'ayi na biyu, jima ba ta tsarkake kowace fata. Wannan hadisin Abdullahi ibn Ukaim. Mun ji wannan ra'ayin, illa biyar da wannan ra'ayin yake da shi na hadisin nan bai zama hujja. Ra'ayi na uku, jima tana tsarkake kowace fata, amma banda dabbar da ba a ci. Shine ra'ayi na nawa? Na uku. Ra'ayi na huɗu, jima tana tsarkake kowace fata, amma banda abin da ya shafi ruwa-ruwa, sai dai abin da yake busasshe. Wannan shine ra'ayi na Imamu Malik. Haka ne? Sai ra'ayi na biyar, shi kuma jima, kun gane ko? Tana tsarkake, kun gane ko? Kowace dabba banda alade ko? Sai na shidda ya ce kowace dabba, babu wani togaciya, saboda annabi bai togace ba. Na bakwai, ra'ayin Imamu Zuhri, wanda ya ce ko an yi jima ko ba a yi jima ba, shi kenan. To yanzu idan muka ɗauki ra'ayi na farko da ra'ayi na shidda, ƙila su za mu yi aiki a kai. Ra'ayi na shidda ya cire alade da kare. Ra'ayi na bakwai ya ce general. Ina mu bar wannan tattauna sai wani sati ko? Allah ya sa mu dace. Fatar abin da muka faɗa daidai, Allah ba mu ladashi, kuskure Allah shahi cikin zukata. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.